Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Still mun ƙara kewayowa, ni ne naku Umar S. Calypson. So yau za mu yi karatu akan haɗuwan wasu zanuka a hannunka da za su taimaka maka wajen kai ma buri ko wajen cimma buri ko wajen cimma nasara. Wanda haɗuwansu zai zamto cewa yana da kyau ka implementing hard working, determination wajen samun nasara. Zanuka ne da guda biyar za mu yi magana yau a kansu, wanda they are unlucky sign. Aka ce unluck, like su zanuka ne da za su like bayyanansu a hannunka kamar buɗe ma ƙofar sa hannu, buɗe ma ƙofar nasara ne a rayuwa. Ni mai magana ne naku Umar S. Calypso. Za ku same ni a 0701633 sai kuma ka saka 007. Za ka same ni a WhatsApp da wannan number. Abubuwa da muke buƙata, majority mutane muna son nasara, muna son me ake cewa luxuries, kamar a ce rayuwar jin daɗi ko rayuwar hutu. Majority za ku samu mutane suna buƙatar wannan. To idan kana da hard working, kana da determination, kana da hard working, determination da meye za a faɗa da Hausa? Dagiya, to dagiya, juriya, aiki da hikima, za ka samu wannan. So yau za mu yi magana akan combination of sign da in sun fito za ka zamto za ka cimma nasarar nan. Mu ɗauki nan kamar yadda na wannan bawan Allah yake dominant and prominent. Kun ganta ta yi kyau, ta yi normal yanda ake buƙata. So a nan abubuwan da mukan gani like relationship, ban son dinga yawan sa turanci, irin dangantaka, saboda akwai 'yan Nijar da 'yan wasu ƙasashe haka da su sun fi fahimtar Hausa. In an yi kalma da turanci ba za su gane ba. Wannan zanukan da suke cikin nan gurin za su kawo mishi ƙarancin samun, in mutum na da shi, za su kawo mishi ƙarancin samun cimma buri da cimma nasara a dangane da rayuwa, bisa zai zamto yana da family issues. But amma aka samu cewa akwai zanuka da suke fitowa a nan, zanuka da suke fitowa a nan, su ma suna nuna cewa samun nasara, samun galaba, samun cimma buri haka a rayuwa. But amma idan kana da wannan in akwai wani makulli da ya zamto unlucky sign, like wannan su suna haɗe da makulli ne, ma'ana taimakawa 'yan uwa dangi za su taimaka maka wajen samun nasara haka a rayuwa. Abin da su wannan suke nuni kenan. So sun danganta, amma duk da dai akan using, wasu sukan yi amfani da date of birth haka wajen amfani da shi wajen bunƙasa binciken hannun nasu. But amma ni zai wuya ka ji na tambaye ka date of birth ɗinka. Mu juyo Saturn ɗinka, wani zane guda ɗaya a nan ya wadata ya nuna ma samun nasara haka a rayuwa. Kuma ko da alamar kifi ya fito, fish sign haka, shima ya wadatar ya zamto cewa eh lallai kana da samun wannan nasarar. Bayan kana da wannan ɗin kenan fa, so kana da kuma wani alama ko kifi ko wannan zanen guda ɗaya, so abin da ke nuna cewa akwai samun nasara a tattare da kai. Amma in kana da waƴannan guda biyun, kun ga dama Saturn tana magana kan irin emotions, yanayin irin ko da kuma ita Venus ɗin tana magana irin yanayin tausayi da jin abu a mind haka. So su biyun, kana da wancan sign ɗin, kana da wannan sign ɗin, so suna buƙatar ka zamto mai dagiya da juriya haka wajen tafiyar da rayuwa haka. Sai mu gangaro Sun Mount, su ma ita ma in ta zama prominent, ta zama dominant, ma'ana ba wasu alamukan zanuka da za su kawo hatsaniya, kuma kamar yadda ta ce normal kamar na wannan, sai ya zamto cewa kana da sunlight still. So abin da take magana nan, success, name and fame, ma'ana ɗaukaka da bunƙasa, ko ya zamto irin ka yi suna kuma an san ka, yawwa, ka ɗauki dogon lokaci. To wannan zanen shi kaɗai ma yana maganar yin suna ɗin da samun ɗaukaka. So sai zamto still kana da waƴannan ukun, still kana da wannan. So ita sun ko Na farko, Saturn kuma ta takwas ce, sai kuma Venus lamba shida. So misali gidan nan, to wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas ko tara. So waɗannan su ne combination da kake buƙata. Mu ɗauki na farko na misali nazarcewa, nazari ko wannan kuma aikatawa aikace misali, wannan kuma tabbatar da aikatan da abin da ka aikata a zahirce. Kun gane? Sai kuma sa zuciya misali, jajircewa, dagewa. So wannan su ne combination da kake buƙata su waƴannan. So sai zamto sai ka ko za ka iya haɗa waƴannan, ko ya zamto ka haɗa waƴannan haka, ko ya zamto ka haɗa wannan. Wani karatu ne mai zaman kanshi da at least za mu zo mu yi shi. Mu dai ci gaba da akan abin da muke magana a kai. Kun gane? Mu ci gaba kawai da kan karatun da muke magana a kai. Wani karatu ne za a zo a yi shi. So waƴannan su ne zanukan da in ka haɗa su, so akwai cimma buri da cimma nasara haka a rayuwa, akwai samun bunƙasan arziki. But amma me, sai ka zamto akwai wasu abubuwan da kake yi na mai da hankali, dagiya, determination, hard working kafin cimma waƴannan abubuwan da ake magana a kansu. So abubuwa kamar haka, wannan ya nuna cewa taimakawa gida, dangi, ƴan uwa. Nan sai ka haɗa ta da addu'a, musamman tashi da safe, sallar dare. Kun gane? Waƴannan su ne unlock ɗin, su ne za su unlocking ɗin waƴannan abubuwan su yi tasiri a tare da kai. Ma'ana waƴannan zanukan kana da su ɗin, me zai sa tabbatuwan aikatuwansu a tattare da rayuwanka ya tabbatu? Ma'ana tunda an ce zane ne samun nasara da arziki da ɗaukaka, to me zai kawo wannan a tattare da kai shine za ake faɗa maka. Wannan kuma shine hard working ɗin. Hard working, dagiya haka, to wannan shine combinations ɗin da kake da buƙata. To su ne za su taimaka wajen kai ma wannan nasara hakan na rayuwanka. So a nan zan tsaya da wannan bayani. Na gode, assalamu alaikum, da fatan an fahimta.